Yau Litinin 14 ga watan Agustan shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Hauwa da kanan labarai.
Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun amince da buɗe ƙofar tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS domin ganin an kaucewa tashin hankali, cewar wata tawagar manyan malaman musulunci daga Najeriya bayan da suka ziyarci jagororin juyin mulkin a birnin Yamai a jiya Lahadi. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali ta sanar a jiya Lahadi cewa ta janye daga sansanin da take wato da ke arewacin ƙasar bisa dalilan taɓarɓarewar tsaro. A jiya Lahadi masu gabatar da ƙara a Faransa sun ci gaba da gudanar da bincike akan mutuwar akalla bakin haure shida da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a ruwa.
Kanun labaran kenan. Kamar yadda ka ji a kanun labaran, a cikin shirin za ku ji cewa wata tawagar malaman musulunci daga Najeriya ta kwatanta gana wata da shugabannin juyin mulkin Nijar da mai amfani.
Sun dai nuna matuƙar damuwa dangane da matakan gaggawa da ECOWAS ta ɗauka, waɗanda suka hada da yanke masu wutar lantarki da rufe masu bodan Najeriya. Wannan abubuwan sun dame su ƙwarai, saboda me? Saboda talakan Nijar shi yake wahala.
Haka zalika a cikin shirin za a ji kuma cewa ƙasar Ghana ta shiga jerin ƙasashen duniya da ake fama da tsadar kayan masarufi. To ko me ya kawo haka?
Ghana da sauran mafi yawanci suna dogaro da ƙasashen waje ne wurin samar da abinci, musamman ƙasar Russia da Ukraine, wadda duk duniya sun fi sauran ƙasashe ba da ɓangare na hatsi.
Kamar kowace safiyar Litinin, yau ma muna tafi da shirin Ciki da Gaskiya da Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. To amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Hawa Sharif. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun amince su buɗe ƙofar tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS domin ganin an kaucewa tashin hankali, cewar wata tawagar manyan malaman musulunci daga Najeriya bayan da suka ziyarci jagororin juyin mulkin a birnin Yamai a jiya Lahadi. Ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, na duba yiwuwar yadda za ta maido da mulkin farar hula tare da maida Muhammad Bazoum bisa shugabancin ƙasar a matsayin wanda aka zaɓa bisa tsarin doka. An kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum ne bayan da sojoji suka amshi mulki a ƙasar ta Nijar a watan jiya. Hakan dai shine ya kai hadadin yawan juyin mulki da aka yi a tsakiya da yammacin Afirka zuwa bakwai cikin shekaru 3. A fafutukar ganin an samu mafita cikin kwanciyar hankali, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, wanda kuma shine shugaban Najeriya, Ahmed Bola Tinubu, ya yi na'am da ziyarar malaman zuwa Nijar. Malaman musuluncin sun gana na tsawon sa'o'i da shugaban sojojin da suka yi juyin mulkin, Janar Abdulrahman Tchiani, wanda aka ruwaito cewa ya bayyana Najeriya da Nijar a matsayin 'yan uwan juna ba makwabta ba kawai, da ya kamata a ce sun sasanta duk wani abin da ke tsakaninsu cikin ruwan sanyi. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali ta sanar a jiya Lahadi cewa ta janye daga sansaninta da ke arewacin ƙasar bisa dalilan taɓarɓarewar tsaro. Bayan 'yan sa'o'i rundunar ta ƙara da cewa a yayin aikata wato a yayin aikinta a nan, sojojinta uku sun samu raunuka a lokacin da aka buɗe musu wuta. Dakarun na MINUSMA a taƙaice sun bar yankin da ake kira Ber bayan da dakarun Mali suka fada wato suka faɗa a shekaran jiya Asabar cewa sojoji shida sun rasa ransu yayin da aka kashe wasu mayaka 24 na ƙungiyoyin 'yan ta'adda har lahira lokacin wani kwantan bauna a yankin a ranar Juma'a da ta gabata. Su ma tsaffin 'yan tawayen kabilar Tuareg sun ce sojoji da sojin hayar ƙasar Rasha na Wagner sun kai madakarun su hari a ranar Juma'a. MINUSMA ta gaggauta ficewa daga Biyar sakamakon taɓarɓarewar tsaro a yankin da ma barazana mai haɗari ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda rundunar ta sanar a jiya Lahadi ta kafar sadarwar Twitter da a yanzu ta sauya zuwa kafar X. A jiya Lahadi masu gabatar da kara a Faransa sun ci gaba da gudanar da bincike akan mutuwar akalla bakin haure shida da kwale-kwalen da ke ɗauke da su ya kife a ruwa yayin da suke ƙoƙarin tsallakewa ta mashigar ruwa tsakanin Ingila da Faransa, yayin da 'yan sanda ke farautar masu safarar mutane da ke da alhakin afkuwar lamarin. Masu gabatar da kara a yankin tashar mashigar ruwa ta Boulogne sun buɗe gudanar da bincike a ranar Asabar, sa'o'i kaɗan da afkuwar haɗarin, amma sai aka sauya akalar binciken zuwa Paris, kamar yadda jami'ai daga ɓangarorin biyu suka shaida a kamfanin dillancin labarai na Associated Press. 'Yan Afghanistan maza shida suka rasa ransu yayin da kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yan gudun hijiran ya nutse a cikin ruwa.
An jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Tawagar manyan malaman Islama na Najeriya da ta gana da shugaban gwamnatin sojan na Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ta ayyana nasarar ziyarar. Malaman sun ce ganawa ta ba su damar buɗe ƙofar tattaunawa tsakanin sojojin da shugaban Najeriya Tinubu da kuma ƙungiyar ECOWAS. Ga dai Nasiru Adamu El-Hikaya da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Akwai maluma na addinin Musulunci, dattawa da ƙungiyoyi wanda su 'yan Nijar suke kallon kimar su da darajar su, a Najeriya ana kallon kimar su da darajar su. Sai a bi a nemi yaya za a yi a daidaita lamura.
Nan jagoran tawagar ce Sheikh Abdullahi Balalau ke bayyana muhimmancin amfani da tsoffin shugabannin ƙasa da manyan malamai da ake mutuntawa a Najeriya da Nijar don samar da maslaha. Shahararren malamin ya ce da yardar Allah, bayan gana wasu da shugaba Tinubu, za a samu matsaya mafi a'ala ga dukkan ɓangarorin, don matakin soja ba zaɓi ba ne a wannan yanayi.
To sai akwai bukatan a shiga da hikima, a zauna tare da su, a ja hankalinsu, a nuna musu muhimmancin zaman lafiya domin su haɗu su daidaita su yi sulhu. Alkur'ani ya gwada mana wasu khair.
Da yake karin bayani, Farfesa Mansur Sokoto ya ce ko da irin karramawar tarba da tawagar ta samu, ya nuna an kama hanyar sulhu mai ɗorewa.
Sun dai nuna matuƙar damuwa dangane da matakan gaggawa da ECOWAS ta ɗauka, waɗanda suka hada da yanke masu wutar lantarki da rufe masu bodan Najeriya. Wannan abubuwan sun dame su ƙwarai, saboda me? Saboda talakan Nijar shi yake wahala. Mun yi wa'azi, mun faɗakar, mun ja ayoyi, mun yi bayanin muhimmancin zaman lafiya da yadda ya kamata kowane ɓangare ba da haɗin kai domin a samar da mafita, saboda babu alheri ga yaƙi ko kaɗan. Ina sa ran in Allah ya so, bayan wannan tattaunawa, to za a ci gaba da sulhu tsakanin ECOWAS da ita gwamnatin Nijar har a kai ga gaci a cimma maslaha. Bizna ta'ala ba za a yi yaƙi ba.
Ta bakin Farfesa Sokoto, shugaban sojan Janar Tchiani ya ba da haƙurin rashin ganawa ta kai tsaye da tawagar ECOWAS.
Ban haƙuri da suka yi game da yadda aka kalli zuwan su mai alfarma sarkin musulmi, da cewa kamar ba su samu tarba yadda ya kamata ba. Ya bayyana irin halin damuwar da ƙasarsa take cikin wani lokaci kwana 2 bayan yanke masu wuta. Ya bayyana dai bayanan da za a isar da su ga gwamnatin Najeriya, kuma ya ba da haƙuri sosai akan wannan matsala.
A tawagar akwai Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, Farfesa Salisu Shehu, Dr. Khalid Aliyu da sauransu. Ƙungiyar Arewa Ina Mafita ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Turaki ta shirya gangami na musamman a Kaduna don nuna farin ciki kan matakan da malaman suka ɗauka.
A yi sulhu, manya, malamai da sauransu, sarakuna, a zauna a yi sulhu. Sulhu shine ya fi komai.
Ma'ana kin ji daɗin zuwan malamai kenan da suka yi jamhuriyar Nijar ɗin?
Ƙwarai da gaske, na ji daɗi, na ji daɗi sosai, na jinjina musu. Domin suna neman haɗin kai ne yadda za a zauna lafiya. Dama malamai su suna nema ne a yi zaman lafiya.
Yanzu za a jira a gashin sulhu za a yi da ECOWAS ko za a ci gaba da tankiya. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Tuma da a gaida Nasiru da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
A jiya Lahadi aka sako 'yar jaridar nan 'yar ƙasar Iran da aka ɗaure shekaru 2 a gidan kaso bayan da ta yi hira da mahaifin matar da ta mutu a tsare a hannun 'yan sanda a ƙasar da ya janyo bore da zanga-zanga na tsawon watanni. Bayan sako ta daga gidan kurkukun Evin da ke birnin Tehran, Nazila Marufan ta ɗora hotonta ba ɗan kwali a kanta a kafar sadarwa ta zamani, inda ta yi kunnen uwar shegu da dokar ta jiki ga mata na gwamnatin Islama ƙasar. "Kar ku amince da bauta, kun cancanci abu mafi kyau," abin da Nazila ta rubuta kenan a shafinta na X, wanda aka fi sani da shafin Twitter a baya, da shafinta na Instagram. An ganta a hoton da ta ɗora riƙe da fulawa a hannunta ɗaya, inda ta ɗaga hannunta ɗaya sama tana nuna alamar yin nasara. Marofiyan, wadda kafofin yada labaran Iran da ke waje suka ce ya shekaru 23, ta wallafa hira da ta yi da Amjad Amini a kafar labaran Mostajel ta yanar gizo a watan Oktoban bara. Amjad Amini shine mahaifin Mahsa Amini, wadda ta rasu a tsare a hannun 'yan sanda a watan Satumbar bara bayan zargin da aka yi mata na karya dokar sa sutura, lamarin da ya janyo zanga-zanga da bore na tsawon watanni a ƙasar. A cikin hirar, Amjad Amini ya zargi hukumomin Iran da shirya karya game da yanayin da ya yi sanadiyar mutuwar 'yarsa.
A jiya Lahadi fada ya barke a kudancin garin Iyala da wasu sassan kudancin jihar Darfur, cewar ganau, lamarin da ke barazanar laƙuma yankin na Sudan da ke fama da yaƙi. Faɗan ya haifar da tashin hankali a duk rana a titunan Khartoum, babban birnin ƙasar, da a halin ya zama faɗan ƙabilanci a sassa kudancin Darfur da ɗaiɗaita mutane fiye da miliyan 4 a cikin ƙasar ta Sudan da tsallakawa iyaka zuwa Chadi, Masar da Sudan ta Kudu da ma sauran ƙasashe. Faɗa tsakanin sojojin Sudan da dakarun katta kwana ya riƙa shiga yankin Iyala, gari na biyu mafi girma daga lokaci zuwa lokaci, kuma wani wuri na musamman a yankin na Darfur da shi ne ke fama wado da shi ma ya daɗe yana fama da matsaloli. An kwashe kwanaki 3 ana ba ta kashi na baya-bayan nan, inda sojojin da dakarun katta kwana na RSF suka riƙa cilla makaman atilare kan gidajen zaman jama'a, kamar yadda wasu ganau suka shaida a kamfanin dillancin labaru na Reuters. Suka ce faɗan ya lalata wutar lantarki da ruwa da kuma sauran na'urorin kafafen sadarwa.
A gaida Hawa da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Kasar Ghana dai tana fuskantar matsanancin hauhawar farashin kayan abinci domin ta kasance a cikin sahun ƙasashe 10 na duniya da aka fi samun tsadar kayan abinci, a cewar wani sabon rahoton Babban Bankin Duniya. Hakan kuma tsadar kayan abincin ya samu wato ya sa ana samun hauhawar farashin kayayyaki wanda ya karu daga kashi 41 cikin 100 a cikin watan Yuli, wanda masana suka ce ka iya tilasta Babban Bankin ƙasar Ghana ta ya kara wato kuɗin ruwa akan rance da ake bayarwa da nufin samar da sauƙi ga tattalin arzikin ƙasar da ke cikin mawuyacin hali. Idris Abdallah Bako na ɗauki da ƙarin bayani.
Rahoton ya danganta hauhawar farashin abinci a Ghana da sauran ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin ƙarfi da abubuwa daban-daban, kamar taɓarɓarewar hanyoyin samar da kayayyaki, faɗuwar darajar kuɗi, hauhawar farashin mai, canjin yanayi da kuma illar annobar COVID-19. Shugaban hukumar ƙididdiga ta Ghana, Samuel Kobina Annim, ya sanarwa manema labarai cewa hauhawar farashin kayayyaki ya tashi daga 42.5 cikin 100 a watan Yuni zuwa 43.1 da cikin 100 a watan Yuli. Kuma tashin farashin kayan abinci ne ya haifar da hakan, wanda ya karu zuwa kashi 55 cikin 100 daga kashi 54.2 cikin 100 a watan da ya gabata, wato an samu karuwar ɗigo 8 cikin 100. Sannan farashin kayan da ba na abinci ba ya karu zuwa 33.8 cikin 100 daga 33.4 cikin 100.
Both food and non-food perspective, we see an upward trend with food inflation inching up by 0.8 percentage point between June and July.
Wasu 'yan kasuwa birnin Accra sun sanarwa Muryar Amurka cewa lallai farashin kayan abinci sun haura, kuma sun yi kira wa gwamnati da ya taimaka a kawo ƙarshen hakan.
Sunana Jamu Jana, M Jana Enterprise daga Nima. Shinkafa dai ya ce bisa kadan, especially ya muna kiran wani wai shinkafan wake, an kara kamar 46 each. Kinsta akan ga shi muna sayarwa 400, amma yanzu akan ga 460. Kiran da zai na gwamnati ne kamar cewa wai a introduce wani extra tax don shi da a shiga muna ciki a ganin.
Kayan duka ya fi tsada. Ga hanyar Nijar an kulle, kayan bai zuwa Nijar, bai zuwa yanzu ba Nijar cikin kasuwar Nima ma. Wanda suka yi da kadan nan sun da muna da kotoku 85. Yanzu wayan na miliyan gaba ɗaya.
Mushi da mushi 60, 70, yanzu 120, 110, 180.
To gwamnati duba.
Muna canji.
Canji na problem.
Masani kan tattalin arziki da harkokin kuɗi Hamza Adam Attijani ya yi bayanin dalilin hauhawar farashin abincin.
Farashin kaya da ake samu nan ƙasar Ghana ya haura sama da kaso 43 cikin dare. Mafi yawanci kuwa ɓangaren abinci su ne suka fi taimakawa wurin samun yawan karin farashin kaya. Dalili kuwa, Ghana da sauran ƙasashe mafi yawanci suna dogaro da ƙasashen waje ne wurin samar da abinci, musamman ƙasar Russia da Ukraine, wadda duk duniya sun fi sauran ƙasashe ba da ɓangare na hasi. To fadar Ukraine kuwa da Russia ya kawo cikas kan Ghana da su wasu ƙasashe, saboda abincin bai zuwa kamar yadda da ake samu. Ragowar zuwan su kuwa sai aka samu wato abincin sun yi tsada.
Shin ko ina mafita?
To sai dai Central Bank duk lokacin da abu ya kasance aka, hanyoyi da suke bi su magance yawan karin farashin kaya su ne su daga kuɗi da ruwa, abinda muke ce ma policy rate. Wannan policy rate kuwa idan an daga shi, za a samu tsadar rance kuma za a samu tsadar rayuwa, yadda za a yi kuɗi da ke hannun mutane ya ragu, yadda za a yi kada mutane su ringa amfani da yawan kuɗi don zuwa su sayi kaya 'yan kadan. Wannan kuma yakan taimaka a samu yawan karin farashin kaya.
Kasar Ghana, wacce ke fama da hauhawar farashin kayayyaki tun daga shekarar 2021, lamarin da ya haifar da matsin rayuwa ga mazauna ƙasar, ta kasance ta takwas a jerin sunayen ƙasashen da ke fama da tsadar farashin abinci a duniya. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako, wannan shirin da zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Bayan shirin da muka gabatar a makon jiya kan korafin Sallabawa makiyaya kan yadda 'yan banga da izinin tsohuwar gwamnatin Taraba suka tarwatsa jama'arsu ta hanyar kisa da ƙwace musu shanu da sauran dukiyoyi. 'Yan ƙungiyar Cika Aiki da suka samu wannan hurumi a ƙaramar hukumar Gasol da Bali sun bugo waya da neman mai da martani. In za a tuna, shugaban Sullaba Arɗakiri ya nuna farin cikinsu bisa nasarar cafke madugun 'yan banga, Ciyaman Julde, da jami'an tsaro suka yi a yayin da yake shirin tafiya Maka aikin hajin bara. Bayanan na nuna yayin da ake tsare da Julde a Abuja don binciken zargin kisan kare dangi da ya jagoranci wa Sullubawan da suka haɗa da Katsinawa da Zamfarawa da yawancinsu ba sa iya magana. Shugaban kwamitin aiki da cikawa mai taken kwamitin zaman lafiya a Gasol da Bali, Zubairu Sajo, ya tabbatar ɗaukar matakai kan Sullubawan, amma ya hakikance iya miyagun iri ne kaɗai suke taɓawa.
Ƙananan hukumomi guda biyu, ina gara gaya maka, idan ka ji an sata rago, an she maka ragonka ya bata, ka tsaya da nema, ba wanda ya ɗauke ta, bata ta yi, ba ma maganar mutum ba, rago ya bar bata a kasan ɗin, ba abun da yake bata a kasan ɗin yanzu. Zaman lafiya irin wannan ma mun shafi shekaru sama da 20 da ba mu samu irin wannan zaman lafiyan ba, domin da can kafin kidnapper ya zo ana dan sace-sace, ana dan tare hanya a bugi mutane a karɓi mashin. To wa'innan duka sun tattaru sun bari, ba wanda yake yin sa. Ɓarawon gari ma yanzu ya bar satan don ya san cewa in mun kama shi za mu ladabtar. Mutane sun koma masugunin su, sun yi nome-nomen su, babu inda ya rage yanzu ba a noma saboda wai ko tsoron wani abu. 12 na dare zaka ɗauki kayan ka je kowane ƙauye a kasan Gasol da Bali, ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 motocin sifiri suna yawo suna ji da kayayyaki, ba mu da wani matsala. Yanzu noman da aka yi a kasan Gasol da Bali an yi shafa shekaru da yawa ba a irin wannan nome-nomen ba.
To, Honorable, akwai bayanai da ke cewa a lokacin da kuka yi wannan haɗaka na jami'an tsaro naku na cikin gida, 'yan bijilanti da 'yan banga da hunters haka da sauransu, akwai wasu kabilu da kuka ware, kuka kora, kuka takurawa, kuka kalkale su da kisa haka da ƙwace da sauransu. Amma kuma cikin kabilunku akwai gurɓatattu waɗanda kun ɓoye su a gida. Menene gaskiya al'amari kuma dangane da wannan?
Haka muka ji suna cewa mun kori Katsinawa, mun kori Sullubawa, na ji a bakin wani dillalin su mai suna Rokiri. Wannan maganan banza yake yi. A inda aka bashi ardo a Yarima, sarkin Yarima ma Bakasine ne. Mutanen Yarima kashi 75 cikin 100 duk Kasinawa ne. Mutanen Borno, Borno kurukuru, ardon Borno na yanzu, ardon Borno Bakasine ne. Sarkin Sabon Gida Bazamfare ne da jama'ansa. Kashi 60 cikin mutanen Sabon Gida Zamfarawa ne. Yanzu haka nake maka magana, ranka daɗe, akwai Zamfarawa a Kororofa, akwai Zamfarawa a Bali, yankin Garbabi, in ka je Sunte suna nan suna cin kasuwan Iware, suna cin kasuwan Tella, wanda mun tabbatar su ba barayi ba ne, shi yasa ba mu taba su ba. Akwai Kasinawa da yawa, akwai Zamfarawa, a yanzu muna cin kasuwanni da su. Mu Zamfarawan da Kasinawan barayi muka kora, ba Zamfarawa kowane ba Zamfare ko kowane ba Kasine ba ne, Zamfarawan barayi da Zamfarawan Kasinawa shi muka kora.
Shi kuma Abubakar Bello da ke zaman sakataren dattawan Gasol ya wanke Arɗakiri daga zama mai laifi, sai dai ya ce tahowar 'yan uwansa daga Katsina da Zamfara ya jayo masa tamkar mai kare masu aikata laifuka, don haka suka yi musu da mikiya.
Ba mu zaɓi kowa ba, mun kori barayi shikenan. Ardo Kiri da Ardo Sajo a cikin su wa'annan sun daɗe suna zaune kasan mu, kuma mun zanna da su lafiya. Shekara 20 zuwa 40 da wani abu suke zanne. Muna zanne da su lafiya lafiya ba komai. Sanda yan uwansu aka koro su da tsakanin Katsina da kuma Zamfara, suka dawo nan, suka zo sai suka zauna, suka rabe da su, suna zaune tare, suna mana illa. To a illan da suke yin nan, mun sha kiran Ardo Kiri, mun sha kiran Ardo Kiri. Ardo Kiri, mutanen kafa ko kuwa yan uwankan nan sun sha tare mana hanya da sauransu. Akwai inda aka koro wa'yansu daga kan hanyar Gassol, gidansa suka yi, gidan Ardo Kiri. An mun faɗa masa, ya ce a'a, ba yaransa ba, shi bai taɓa sanin wani ba. Mun sha wannan ya kai wajejen so uku. Yau ya kai ga muka ce to Ardo Kiri, kai zaman ka a nan bai zauna mana ba, tashin ka zai fi alheri. Muka faɗa masa, ya ki ya tashi. Mu kuma ran da muka tashi, muka tada su gaba ɗaya su tafi. Ardo Kiri ya gudu ma kafin nan fa, ya tashi a garin, ya bar family nasa ne, mutanensa ne kaɗan ya suka bari, kuma har shanunsu suka sun tafi da shi. Kafin muka je muka farma gidan, muka ce to su tashi gaba ɗaya su tafi, kuma haka muka sa su gaba suka tafi.
Arda Buba Tela ɗaya ne daga masu sarauta gargajiya ƙarƙashin Lami ɗan Gasol. Ya ce shi kansa an kama shi yana biyan kuɗin fansa, don haka yake farin cikin matakan da aka ɗauka kan waɗanda ya zayyana da ɓarayi. Yana mai ƙara da cewa a yanzu haka kawai akwai sauran Sullubawan da suke zaune da su a yankin.
Aka kore su da wasu Zamfarawa na wannan yanki naku. Yaya yankin yake yanzu?
Yanzu wurin ya zauna shiru. Noma ana yi, kiwo suna ana yi. Kauyuka guda shida wanda na san suna juma'a, suna da dagatai, an tarwatsa su. Akwai Anema, akwai Garwa, akwai Baba Juli, akwai Dali, akwai Yola Kareje, akwai Jauromanu. Duk wannan kauyukan suna juma'a, an tarwatsar da su, an kore su. Amma yanzu duk sun koma suna noma, suna harkokinsu na yau da kullum, sun zauna lafiya. Sannan muna da Sullubawa a gabar da mutum biyu. Akwai gidan su Alhaji Rabiu, akwai gidan su Alhaji Bawa, suna nan kudu da Namnai. Duka wannan Sullubawa ne da shanunsu na Bokolo, suna nan a yankin Gassol Local Government. A yanzu haka suna nan, muna mu'amala da su lami lafiya. Barayin mu ne muka kora don mu zauna lafiya. Duk wani wanda ya ce an kore shi, yana cikin ɓarayin da suka addabe mu a kasan mu, su aka kora.
Bayan bayanan waɗannan da ke alaƙa da ƙungiyar aiki da cika ta Gasol da Bali, ɗan kasuwa daga jihar Bauchi Abdulhamid Abubakar da ke harkokinsa a yankin Gasol da Bali ya bayar da shaidar wuce gona da iri na 'yan bindigar da hakika ba sa aiki bisa ƙa'idojin aiki da aka gindaya jami'an tsaro na hukuma.
Sunana Abdulhadi Abubakar Suleiman, ina nan a cikin garin Bauchi. Nan titin Railway, wurin Gwambano Primary School, nan ne anguwa na yake.
To yi mana bayani da ka saurari wannan shiri na da ya shafi Sullubawa a jihar Taraba. Kana so kai wata magana kan me kake son faɗa ne?
Eh, da na saurari Sullubawa a wani shirin ka a cikin Ciki da Gaskiya, ni na buƙaci kuma a ce ni ma na tofa albarkacin baki na akan abun da na sani gaskiya tsakani da Allah. Kamar yadda abun da nake son sanar da kai shine, ni ɗan Bauchi ne kuma, amma na kan tafi garin mutum biyu da ke Gassol Local Government, Taraba State. Akwai abun da na sani wanda akwai wani bazan fari a nan inda nake zama, opposite da bakin kasuwan buhu, yana sayar da turare, wani aran ma mahaddacin Alkur'ani wanda ana karuwa da shi a wannan gari, yana koyar da mutane shauransu. Da shi da wani bakatsi ne abokinsa sun yi noma a nan. In ka bar mutum biyu ka kama hanyar wani gari ana ce masa Talla, kamar da ka tafi Okari, sun je duba gonansu a nan. Wa'annan me ke da suna ake faɗa, 'yan banga suka kama su, suka ce cewa suna zargin su kawai, suna ganin suka ce wannan bazan fare ne, wannan bakatsi ne. Suka ce eh, mu bazan fare, wani bazan fare ne, ni wannan bakatsi ne, eh mu ne, amma mu yan kasuwa ne, mun daɗe a ƙasan nan, muna aran ma ne, wannan da shagon turare, wannan da shagon ko menene, sanannu ne, ku zo ku je a bincika a cikin garin mutum biyu. Wayannan yan banga suka ki, suka yi, suka yi, suka ki. Shi wannan bazan faren, wannan aran ma mahaddacin Qur'anin, ya ce ma bakatsina nan, mu musulmai ne, alama yau na nuna yau ba za mu dawo gida ba, don haka abin da ke da akwai kawai mu mai da al'amari mu ga Allah, mu koma ga Allah. Har aka kashe su, aka musu kisan gilla na wala kalmar shahada suke. Kuma su mutanen mutum biyu yau in za a je a tambaye su, ko kuma inda wani wanda aka sani, kamar yadda na faɗa, za su ga ma lallai lallai akwai wannan abun ya faru.
A ƙoƙarin jin ta bakin wa imma tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Dickson Ishaku ko mukarrabansa da a mulkin su Chairman Julde ya zama gagarau. Mun tuntuɓi tsohuwar kwamishinan labaru Ta gwamnatin, Mr. Louis Emmanuel. Amma ta nuna ba ta da hurumin yin magana don a yanzu ba ta kan kujera. Wannan ya sa muka binciko tsohuwar zantawa da aka yi da ita lokacin da zargin zubar da jini na su Ciyaman Julde ya yi yawa. Inda ta nuna sam gwamnati ba ta ba da dama a kori wani jinsin mutane haka kawai daga jihar ba.
So, sunana Honorable Lois Emmanuel, Commissioner Information and Orientation.
To, zan ki daɗe, menene makasudin taron manema labaran nan da kuka yi?
Dalili abin da ya sa muka tara 'yan jarida su zo a fahimtar da su so da a gaya ma jama'a abin da ke tafiya. Don akwai wani kage ne da aka yi aka ce gwamnati tana da hannu akan abin da ke faru a kasan Bali da Gaso. Mun ce a'a, ya gwamnati da ta sa hannu kuma akan a ce ana kashe mutane? Ai tun da fari kalmomin wannan gwamnati, in mun bincika, in mun duba, ita ce ka bani zaman lafiya ne zan baku cin gaba. Kuma tun 2015 da gwamnati nan ta soma, na ga cin gaba. Ta zo ta samu ƙasar nan da damuwoyi da yawa, amma Ubangiji ya amfani da shi har ya sa kome ya laɓe. To a kwana tashin da gwamnatin ta kusa ta shuɗe, cin dace ita ne kuma tana ƙwagulo damu.